سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل.
Jiya, ko in ce shekaran jiya, an yi irin tambayar. Bayan na tashi daga karatu sai na gani, to sai zama na sa raina cewa idan na zo jiya zan amsa, domin shekaran jiya aka rubuta. To sai zama jiya saboda yanayin ruwa da kuma kurewar lokaci, sai zama lokaci bai ba da dama na samu na shigo an yi karatu ba. To sai kuma gashi nan wannan tambayar da aka turo, exactly tambayar da aka turo shekaran jiya wadda nake tunanin zan amsa ta. Saboda haka wanda ya rubuta tambayar, insha Allah ta'ala zai samu amsar sa bi iznillahi ta'ala. Dama yana raina zan amsa. Tambayar sa ta ƙarshe da yake tambayar cewa menene matsayar matsaya ta dan da ne yake tambayar menene matsayar ko kuma menene matsayar su Malam Ja'far da suke irin wannan, me matsayin su? Na farko, Malam Ja'far da Albani Zaria, Allah mu da sarki jikin su da rahama, sai aljanna ta zama kuma gare su, Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ne, sun ba da gudunmawa a addinin musulunci, sun yi aiki a sunna. Da yawa daga cikin mutane sun fahimci sunna ne ta sanadiyar su. Allah madaukakin sarki saka musu da alkhairi, ya sa wannan a mizanin kyawawan ayyukansu. Wannan kuma ba shi ke nuna cewa su masu mai ba ne, ba sa kuskure. Ba muna cewa Imam Malik yana kuskure ba? Da Imam Malik da Malam Jafar wa ya akwai mahali? To muna cewa Imam Ahmad ya faɗi kaza amma kuskure ne. Ba faɗa ko ba faɗa? Ahlus sunna suna faɗa ko ba sa faɗa? Ana cewa sahabi wani yayi kaza kuskure ne. Sahabin da idan ka cire annabawa da manzanni babu wanda ya kai su duk duniya, duk al'ummar da aka yi daga farkon halitta har zuwa yanzu, har zuwa tashin kiyama, in ka cire annabawa da manzanni babu wanda ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja a gurin Allah. Tare da wanda suna yin kuskure, kuma muna zuwa muna cewa sun yi kuskure, ko ba haka ba? Saboda mu a gurin Ahlus sunna wal jama'a mutum ɗaya ne ko baya kuskure, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya kuskure. Idan mutum ya kuskure, gata da za a yi masa shine ya kuskure. Saboda haka kasancewar Malam Jafar da Albani sun ba da gudunmawa, sannan kuma sun ɗaukaka sunna, sun yi ƙoƙari akan da'awar sunna, ba ya nuna cewa kuma ba za su kuskure ba. Saboda haka me ya kamata mu yi? Kurakuran da suka yi sai mu roƙa musu Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, saboda dama ba masu gaba su ma suna faɗa. Mu kuma wanda muka zo ɗan bayan su, wayannan kurakuran da suka yi su mu bayyana wa sauran mutane, sai mu gaya musu, mu ce to malam a wannan gurin ya ce kaza kaza kaza, wannan kuma ya saba wa sunnar Manzon Allah. Misali, Malam Jafar akwai wasu suka sa dai irin wannan caji da sauransu a shugabanni akan mumbari. Mu kuma ga hadisai wanda suka tabbatar da cewa wannan ya saba wa shari'a. Sai mu ce kai, Malam Jafar ya yi gudunmawa, Allah ya ba da gudunmawa, Allah kamata mu ce kuskure bai. Mu muka yi haka mun masa gata? Mun masa gata ba. A matsayin mu na wanda muke son sa, gatar da za mu shi ne sai mu ce to a nan malam ya yi kuskure, Allah ya cika sa. Kamar yadda ba ma jin damuwa a lokacin da muka ce Imam Malik ya yi kuskure. Wani ma yana dariya zai ce Imam Malik ya yi kuskure. Amma da ka ce malam wani ko kuskure, malam suka ce ya yi kuskure, sai ce kana zagin malamai. To kai ma kana zagin Imam Malik. Shikenan, in da ba kuskuren mutum ne zagin malamai, to kai ma kana zagin Imam Malik, kana zagin Abu Hanifa, kana zagin Imam Shafi, kana zagin Imam Ahmad bin Hanbal. Ba haka ba ne. Saboda haka waɗannan malaman a gurina Ahlus sunna ne. A gurina sun ba da gudumawa a addinin musulunci. A gurina sun zama sababin fahimtar da yawa daga cikin mutane sunna. Sun ba da gudumawa, sun karantar da mutane sunna, sun yi iya bakin ƙoƙarin su. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Amma ba masu kai ba ne, suna da kurakurai, kuma wajibi ne akan mu kada mu saka wannan kurakuran nasu. Wannan shi ne kawai. Kurakurai da suke sai mu ce Allah gafarta musu, wannan ya saba wa sunna. To za mu su hukunci mu ce to tunda sun yi kuskure, saboda haka aiki na suke irin na yan bid'a ne, na haka su ma yan bid'a ne. A'a, saboda ba ma irin su ba, gama garin mutane ma ka bid'antar da mutum kamar yadda muka faɗa karatun mu na baya ba ƙaramin abu ba ne. Ballantana kuma mutanen da suka ba da gudunmawa irin waɗannan. Sannan kuma mutane ne wanda sai da uzurin da za ka yi musu, ta yaya za ka zo ka samu irin waɗannan ka ce yan bid'a ne ko abu ne kuma da haka da wani ma'ana ilimi kake gwada mizanin ilimin ka. Saboda haka su ba masu mai ba ne a gurin a fahimtar su Ahlus sunna ne, wayanda suka ba da gudunmawa addinin musulunci, amma ba masu mai ba ne. Duk inda suka yi kuskure, dama muna son su ne saboda mai saboda sunnan da suke kai. Da haka in zai zama an samu wani abu su a matsayin su na wanda ba masu mai ya saba wa suna, sun ajiye nasu ɗauke suna irin yadda muke ajiye aikin Imam Malik da ya saba wa suna, hankalin mu a kwance mu ɗauke sunna.
Ba shi haƙuri kuma a gurin mu imami ne, muna kamba mashi Imamu Darul Hijira, muna faɗin tarihinsa, muna kamba mashi, muna ganin sa a matsayin mutumin kirki. Saboda haka su ma a gurin mutanen kirki ne, hasali ma na daban ne, saboda sun ba da gudumawa a addinin Musulunci. Amma kuma wannan ba zai sami musu ta'assubanci mu ɗauki abin da suka saba a shari'a kuma mai ba. Inda suna raye wasu abubuwan ya bayyana musu, za su iya tarajuyi. Wannan shi ne kyautata musu da muke, domin muna kyautata musu ta ikhlasi da yi dan Allah. Muna kyautata da yawa daga cikin inda suka yi kuskure, inda suna raye a yanzu aka gaya musu cewa sun yi kuskure, wallahi da za su tarajuyi, saboda mutane ne waɗanda ake kyautata musu zato, saboda alamar ikhlasi ya bayyana tattare da su. Saboda haka wannan ita ce aqidar mu, kuma ba ma shakkar mu bayyana ta a gaban kowa, saboda ita ce gaskiyar da babu kokonto a cikin ta. Saboda haka wannan shine matsayata a kansu, sannan kuma wannan shine abin da nake cewa a kansu. Don haka malamai ne, kuma Ahlus sunna ne, amma ba masu ba ne. Suna yin kuskure, inda suka yi kuskure za mu yin aiki da wannan kuskuren, kuma za mu gaya mutane cewa guri kaza da guri kaza kuskure ne, sawa'un mun kira sunansu ko mun kira sunansu ba. Za mu iya yin magana kawo mu ce wannan yana daga cikin abin da Malam Jafar ya faɗa shi, amma kuskure ne, ya saba sunna saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan daga cikin abin da Sheikh Albani ya faɗa, amma ya saba sunna saboda dalili kaza da kaza da kaza. Hankalin mu a kwance saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bi. Irin da za mu zo mu kawo maganganun malamai, mu ce Imam Malik ya ce kaza, amma kuma wannan shine magana marju wanda ba ta da hujja akan haka, ba za mu ɗauke ta ba. A daidai lokacin kuma Imam Malik sunansa Imam Malik a wurin matsayinsa matsayin Imam Malik. Saboda haka wannan shine a taƙaice a tambayar da wannan ɗan uwa yayi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم